Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida domin jin tarihinsu da kuma gwagwarmayar da suke yi wajen gudanar da aikinsu. Haka kuma shirin na bincikawa tare da lalubo wasu shawarwari musamman ga waɗanda suka yi gwagwarmaya a cikin wannan aiki, ta yadda za a haskawa masu tasowa domin gobensu ta yi kyau. A wannan rana muna tare da Sanusi Bature Dawakin Tofa. Sunansa ba ɓoyayye ba ne, kuma ɗan jarida ne wanda ya goge, ya shahara, kuma ya yi gwagwarmaya a cikin aikin tsawon lokaci, kuma har yanzu ake damawa da shi. Kamar yadda kuka sani, wato shirin kan kalli tarihin mutum a taƙaice, a kasancewar idan aka faɗaɗa wato za a sami wato lokacin ba zai ishe mu ba. A wannan lokaci zai fara sallama a gare ku tare da gabatar da kansa a matakan da suke wato yake a yanzu, kafin mu waiwaya baya yadda aka taso da kuma ayyukan da aka sha har kawo wannan lokaci. To, Alhaji Sanusi Bature Dawakin Tofa, barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka, sai kai sallama ga masu kallon mu.
Barka da Malam Abubakar da kuma sauran masu kallo da sauraron wannan tasha.
A bisa al'ada da fari wato mukan kalli tarihin mutum a taƙaice daga lokacin da aka taso, tun daga haihuwa, karatu da kuma lokacin da aka tsinci kai a aikin jarida har kawo wannan lokaci.
To, kamar yadda ka faɗa, sunana Muhammad Sanusi, sunan mahaifina Malam Ahmad Bature.
Na'am.
Amma an fi sani na da Sanusi Bature Dawakin Tofa. So kamar yadda sunan ya faɗa, an haife ni a garin Dawakin Tofa.
Na'am.
Kuma na yi makarantar primary da secondary a wannan gari. Daga bisani na tafi Kaduna Polytechnic, inda na yi karatu na diploma akan harkar mass communication, wato harkar sadarwa kenan ko aikin jarida. Na je na yi diploma, daga baya na je na HND, na wuce jami'ar Maiduguri, wato University of Maiduguri, na yi digiri na farko akan harkar aikin jarida. Daga nan na tafi a ƙasar Switzerland, na je na yi masters ɗina na farko akan harkar ayyuka na musamman, wato project management.
Na'am.
Daga baya na tafi jihar Oyo, a garin Ogbomoso, wato jami'ar jihar Oyo kenan, wadda ake cewa LAUTECH, wato Ladoke Akintola University of Technology, inda na yi masters degree na biyu akan harkar jin kai da taimakon al'umma, wato masters in social work and community development.
Na'am.
Daga baya na sake dawowa jami'ar Bayero ta Kano, na yi digiri na uku, masters degree na uku kenan a karo na uku akan harkar hulɗa da jama'a, wato masters in public relations.
Na'am.
Na yi kuma wasu karatukan daban-daban kamar abin da ya shafi postgraduate diploma in education, na yi postgraduate diploma in public health, na yi advanced diploma in public admin da dai sauran 'yan karance-karance. Akalla dai kamar a taƙaice ina da digiri guda biyar da kuma sauran diplomomi da kwasa-kwasai daban-daban.
Na'am. To, ya aka yi aka tsinci kai a aikin jarida? Duk da dai a bayaninka ya nuna wato tun farko abin da ka fara karanta kenan.
Haka. To, abin da yake faruwa shine lokacin da muka kammala makarantar firamare za mu tafi sakandare.
Na'am.
Akwai yayyenmu wanda suke yawan tambayan mu, ai akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Suna ɗan guiding ɗin wato irin abin da mutum yake so ya zama.
Na'am.
So tun a wancan lokaci, kasancewa ta mutum mai matuƙar sauraron kafafen yaɗa labarai, musamman rediyo da talabishin, sai nake cewa da mutanen gidanmu, ni fa abu biyu nake so in zama, ɗaya daga cikin biyun nan. Ko dai ɗan jarida ko lauya. So dukkanin al'umma da maƙwabta da 'yan uwa kowa yadda cewa duk aikin da na yi a cikin biyun nan zan iya, saboda irin fasahar da nake da ita tun ina yaro.
Na'am.
So a wannan lokaci na samun ƙwarin gwiwa daga wajen 'yan uwa da abokan arziki. Har bayan na kammala sakandare, da na kammala sakandare sai mahaifina ya ce in tafi ɗan sanda.
So hankali na ya tashi, to amma saboda biyayya irin ta iyaye, na tafi Bompai wajen wanda aka ce in je gurinsa in kai takarduna za a ɗauki ni ɗan sanda automatic.
Na'am. Mm.
So ana zuwa wannan gaba sai na yawa shi mutumin da na je gurinsa bayani cewa ni fa ga muradin da raina yake so, amma wannan mahaifina ne ya aiko ni.
Mm.
Saboda haka yake gani shi a gaskiya abin da za a yi shine ka koma gida, zan ce da mahaifinka takardunka ba su yi ba.
Na'am.
Saboda haka insha Allah sai ka tafi ka je ka yi abin da kake so a rayuwa. Na ce to na gode. Na koma gida na gaya mahaifina cewa, ya ce to shikenan ba komai. So ana wannan, saboda yanayin kasan a kowane gida ko a kowane iyali akwai yaran da suna da fasaha sosai.
Na'am. Mm.
To su kuma iyaye suna kallon yara masu fasaha tun a ƙananan shekaru, suna son maza maza su ɗau wani layi saboda gudun yanayin yadda rayuwa take lalacewa, kada yaro ya ɗau wani mataki da zai zo ya lalace.
Mm. Canjawa, na'am. Layi na daban.
So mahaifina ya damu da ya ga na fara makaranta, saboda haka sai ya tura ni kwalejin ilimi mai zurfi ta Kumbotso.
Na'am.
Na fara karatun NCE.
Mm.
To ba na so. So bayan na yi semester ɗaya daga nan na cike form, sai na tafi Kaduna Polytechnic. Akwai yayana a can.
Na'am.
Na je gurinsa na zauna da shi, na fara karatu. So bayan na gama karatu a daidai wannan gaba sai aka zo aka buɗe tashar Freedom Radio.
Mm.
So muka zo nan muka fara aiki har na tsawon shekaru 4.
Mm.
Bayan na yi wannan aiki, lokacin da na yi shekara ta huɗun ba kaɗan, sai aka tura ni horon sanin makamar aiki a Lagos, wata makaranta da ake cewa FRCN Training Institute, yanzu ana ce mata National Broadcasting College.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Da na je wannan karatu na wata 3 ina waccan makarantar, sai hukumar ilimi, no, hukumar raya al'adu ta Birtaniya, wato British Council ta wancan lokaci,
Mm. Mm.
ta sa wasu turawa suka buga mun waya. Suka buga mun waya sai ake cewa ni ne Sanusi Bature. Na ce eh. To akwai wata gasa da aka yi ta 'yan jaridu a yankin arewacin Najeriya.
Na'am. Mm.
To ina daga cikin wanda suka ci wannan gasa na 'yan jaridu masu bincike akan harkokin ilimi, saboda wasu rahotanni da na yi akan ci gaban ilimi a jihar Kano.
Na'am. Mm.
So da bayan na ci wannan gasa da wata ɗaya biyu haka, na tafi wancan training. So ina gurin training sai suka neme ni, suka ce saboda wannan gasar da na ci suna son su ɗauke ni aiki, su bani aiki a wani shirin su na tallafawa ilimi a Najeriya ƙarƙashin hukumar tallafawa ƙasashen duniya ta Burtaniya, wato DFID a wannan lokacin, wanda ake cewa FCDO yanzu.
Na'am. Na'am.
So da suka kira ni sai na ga kaman abin kaman 419.
Mm.
So ban damu da shi ba. Sai daga baya sai suka ƙara min text, suka yi min text, sai na je na hau internet a Lagos.
Na'am.
Da ni da wani abokina Bayarabe muka duba, sai muka ga bayanan da suke tattare da shi. Da muka ga bayanan sunan gurin da sauransu, sai ce a wannan abin fa genuine ne. Saboda haka sai na tura musu da CV ɗina, na musu email, sai suka yi min reply, sai suka ce in zo Abuja domin yin interview. To cikin ikon Allah na zo interview.
Na'am.
Kafin in gama wancan training na Lagos sai gashi na samu wannan aiki da hukumar tallafa ƙasashen duniya ta Birtaniya.
Mm. Mm.
Suna dawowa Kano, na zo tashar Freedom, na zo na nuna musu takardar ɗaukan aikina. A wani lokacin takardar ɗaukan aikina ta nuna albashina na wata ɗaya ya fi albashina na shekara ɗaya a tashar gidan rediyo da nake aiki.
Mm. Eh.
Saboda haka ina neman shawara. Da na zo wajen da na tashi sai na fara yi wa tsohon oganmu wanda shine ya ɗauke ni aiki, Umar Sa'id Tudun Wada Marigayi, yana America a lokacin, yana Voice of America.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
Sai dai masa email cewa yallaɓai ga abin da ya faru da ni kaza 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 da sauransu, saboda haka ina neman shawara.
Mm.
Sai ya yi min reply. Ran da ya mutu na fito da reply ɗin na sa a Facebook, mutane sun karanta. Sai ce Sunusi ai yana ina ganin wannan ba sai ka tsaya doguwar shawara ba, wannan dama ce ta samu, saboda haka ka tafi, ina baka shawara ka tafi.
Eh. Eh. Eh.
Na je na samu general manager lokacin na marigayi Umar Dutse, na gaya mai, ya ce a ai alhamdulillah wannan ai ka tafi.
Eh. Mm.
So sai na zo na rubuta takardar barin aiki, na bari, sai na tafi wannan aiki.
Mm.
Na je na shekara 3.
Na'am.
Bayan na kammala shekara 3 ɗin nan sai na dawo Kano. Lokacin mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamnati, sai ya kafa wata runduna ta musamman, wato task force akan urban beautification.
Na'am. Mm.
To sai aka bani a matsayin jami'in yaɗa labarai na wannan runduna.
Ita wannan, na'am.
To bayan na ɗan zauna kusan wata 6 haka, sai na ga gaskiya ba irin aikin da nake so in yi ba ne, saboda ni ina da tsari.
Eh.
Duk inda ka gani, duk abin da ka yi, ina da abin da nake so in yi, ina da manufar da nake so in cimma. Saboda haka kowane irin yanayi na tsinci kaina ko kuma komai zan iya samu, in dai ba abin da nake so in yi ba ne wanda ya daidai tsarin da nake so in cimma, zan bar shi ko kuma ba zan yi shi ba.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka sai na bar wannan aiki, sai na koma wata ƙungiya ta duniya wadda ake cewa Save the Children International, wadda take tallafawa ƙananan yara, ita ma ta ƙasar Birtaniya ce.
Mm. Eh.
So a wani lokacin suka kai ni Gombe a matsayin jami'insu na farko. Ni kaɗai na je na kafa ofishin Gombe, wanda alhamdulillah a yanzu haka wannan ofishi ya zama shine ofishin shiya Ta Arewa maso gabas na Najeriya, kuma shine ke bada tallafi ga dukkanin waɗannan 'yan gudun hijira da sauransu.
Arewa maso gabas.
Akalla ina ga suna da ma'aikata sun kai 50 yanzu. So wannan ofishi ni ne silar kafa shi, kuma ni kaɗai na je na fara kafa shi.
Na'am.
Alhamdulillah, an samu wannan cigaba. So daga nan, bayan nan sai wani sabon shiri ya bullo na wanda ake cewa yana promoting good governance. Ban san ya zan sa shi a Hausa ba.
Kyakkyawan shugabanci ko shugabanci na gari.
Yawwa, kyakkyawan shugabanci, eh, shi ma na hukumar Burtaniya din ne.
Na'am.
Saboda haka sai suka buƙaci da in dawo Kano a matsayin babban jami'i mai lura da harkokin tallafawa kafafen yada labarai da kuma harkar me ake cewa policy advocacy, policy advocacy, harkar wayar da kai akan ƙudurorin gwamnati.
Wayar da kai. Na'am.
So na dawo nan na shekara 2. Bayan shekara 2 sai wata damar ta samu. Akwai Discovery Channel, wata talabishin ce da take a ƙasar America.
Na'am.
To tana da ɓangare wanda ake cewa Discovery Learning Alliance, wanda kaman harka ce ta tallafawa al'umma da harkokin jin kai. Sai suka zo suka samu wasu kuɗaɗe da suke son su tallafawa ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya. So a nan ma aka ɗauke na matsayin jami'i mai lura da harkokin wayar da kan al'umma. Da baya aka yi min promotion na koma mataimakin darakta mai lura da ayyuka na wannan ɓangare.
Na'am.
So na zauna a nan kusan shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya sai na koma kuma gidauniyar Bill Gates Foundation.
Na'am.
Gidauniyar Brigade, na je ne a matsayin coordinator na jiha mai lura da wani shiri da ake yi domin tallafawa mata da ƙananan yara, musamman akan abin da ya shafi harkar rage mutuwar ƙananan yara da mata.
Na'am. Na'am.
Wato kamar wani project na ake cewa campaign project.
Na'am.
Eh, so ni ne na yi shugabansa a matakin jiha lokacin. Sai na sake komawa Gombe na reporting zuwa ga regional office ƙarƙashin wani likita, Dr. Aminu Garba Magashi.
Na'am.
So bayan na yi wannan kusan shi ma shekara ɗaya, sai na ƙara komawa wata ƙungiya mai zaman kanta wadda ake cewa Girl Rising. Girl Rising ƙungiya ce da take a America wadda ta wanzu bisa ƙoƙarinta na tallafawa 'ya'ya mata a faɗin duniya. A wani lokaci muna da ma'aikata da kuma muna aiki a ƙasashe guda huɗu na duniya. Akwai babban ofishinmu da yake America, akwai a India, akwai a Congo, Democratic Republic of Congo, sai kuma a nan Najeriya.
Na'am.
So sai na zama ni ne shugaban wannan ƙungiya ta Girl Rising a Najeriya, wato country manager kenan a Najeriya.
Na'am. A Najeriya.
Kuma ba wai a iya Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya wannan ƙasashen da suke aiki ni kaɗai ne namiji. Duk gaba ɗaya kowane ma'aikaci mace ce, saboda rajin tallafawa mata suke.
Mata ne. To,
So ni kaɗai ne namiji a wannan lokaci har dai
Ba mamaki ko gogewa da kuma gwagwarmayar da kai a ɓangaren aka kalla.
har dai yawa so har dai na kammala wannan aiki, ba a gama da ni ba sai muka sami rashin fahimtar juna da wadda ogata, wata baturiya.
Na'am.
So saboda na ga take-taken ta sai na ajiye aiki da karan kaina a wannan lokaci. So na ajiye aiki, na tafi umara, na je na yi ziyara, na gode Allah, na nemi zaɓin Ubangiji, na dawo na ɗan huta wata 3. Bayan wata 3 sai na sake komawa wata ƙungiya mai zaman kanta wadda take ita ma a America take, tushe ta wadda ake cewa Fix Zero Global.
Na'am.
Fix Zero Global tana aiki ne da kuɗaɗe daga cibiyar Rockefeller Foundation. Rockefeller wani attajirin Amurka ne wanda ya mutu kusan shekaru 100 da suka gabata, wanda kafin ya rasu ya ware wasu kuɗaɗe za a ringa tallafawa ƙasashen duniya.
Na'am.
So wannan kuɗaɗe su ne suka yaukaka, suka taru, ake ta amfani da su. A lokacin sai muka yi wani shiri wanda ake cewa Yieldwise Nigeria Project.
Na'am.
Yieldwise shiri ne wanda ke tallafawa manoma, ƙananan manoma, musamman manoma tumatir a Najeriya, ta wajen yadda za su sarrafa wannan tumatirin da kuma yadda za su yi noma ya albarka, bayan noman ya albarka kuma su siyar su samu kuɗaɗe. So wannan shiri ya ɗauke ni a matsayin jami'i mai lura da harkokin bunƙasa kasuwanci da kuma wayar da kan al'umma, wato project specialist, market linkages and outreach.
Na'am.
So bayan na yi shekara ɗaya a wannan gurin sai na zo na ce zan tafi. Mafi akasarin guraren da nake yin aiki, idan wata dama ta samu ina rubuta sai in ƙara yin gaba. Yau so da na zo zan tafi sai suka ce, "A Malam Sunusi, za ka tafi? Ka yi shekara ɗaya kuma mun yi ma aiki da kai mun ji daɗi. To da haka ai ba za ka tafi ba. Yanzu abin da za a yi shine ka fasa tafiya inda za ka je." Lokacin na yi niyyar, saboda ina da wani abu, ko lokacin da na yi aikin jarida ina son shiga gurare na hatsari da kuma abubuwan da suka shafi tallafawa mutane da kuma guraren da Wanda ake cewa hard to reach areas, wanda mutane ko kuma saƙo baya zuwa wa mutane.
Na'am. Eh.
So tun lokacin da aka fara harkar rikicin Boko Haram, kasancewa ta na yi zaman Maiduguri kusan shekara 4 zuwa 5, a can na yi jami'a. Sai na ji ina da interest na in je a yi gwagwarmayar tallafawa harkokin wannan 'yan gudun hijirar nan a Maiduguri.
Na'am.
So saboda haka sai na tafi, zan shiga wata ƙungiya wadda ake cewa Creative Associates a wannan lokacin.
Na'am.
Har sun bani contract, na yi signing, mun yi komai. To su inda nake suka ce a ba za su bar ni in tafi ba.
Eh.
So da su zauna tafi, sai suka mai da ni director mai lura da harkokin masu ruwa da tsaki, wato director stakeholder engagement. So ina nan a wannan kujera na kusan shekara ɗaya. Wannan lokacin mun tallafa wa jihohi daban-daban. Babban aikina shine haɗa ƙungiyoyin manoma da bankuna da kuma gwamnatoci, da kuma haɗa kan gwamnatoci domin su ɗauki matakai wanda za su tabbatar da cewa manoma sun iya yin ayyukansu yadda ya kamata.
Na'am.
So wannan lokaci na yi ƙoƙarin wajen haɗa kan gwamnatocin jihar Plateau, Kaduna, Kano, Katsina, Lagos da dai sauransu.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama da suka faru a wannan lokaci wanda har ya haɗar da babban taron da aka yi na Lagos Kano Economic Summit, wanda mu ne muka lura da ɓangaren harkar da ta shafi harkokin aikin noma gaba ɗaya.
Na'am.
Yauwa. So bayan wannan promotion da aka min na kusan shekara ɗaya da wata 2, sai kuma na ga cewa to ai dukkanin gudunmawar da mutum zai bayar ba zai iya bayar da ita a karan kansa ba har sai an zo an shiga harkokin hulɗa da mutane, musamman ta ɓangaren siyasa.
Na'am.
Wannan ta sa wasu mutane daga garinmu na Dawakin Tofa suka zo suka same ni, suka ce da Allah suna son in fito takarar siyasa a jam'iyyanci. Ce takara? Eh, ce to ba komai. Bayan mun shawara da su da sauransu, muka tattauna, aka je aka rubuta takardar neman takara, aka fara campaign da sauransu.
Na'am.
Ƙarshe da cikin ikon Allah na je na siyo form, aka yi takara, aka yi primary election. Na ci primary election, wato zaɓen, ya ake ce primary election?
Zaɓen cikin gida, zaɓen fitar da fidda gwani.
Yauwa, yauwa, na ci zaɓen fidda gwani a matsayin ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jam'iyyar PDP.
Na'am. Na'am.
So bayan na ci wannan a shekara ta 2018 domin zaɓen 2019.
A wace shekarar? Na'am. Na'am.
So bayan na ci wannan zaɓen fidda gwani kusan sati ɗaya da gama zaɓen, sai kuma masu ruwa da tsaki a matakin jiha sai suka kira ni.
Na'am.
Sai aka ce to ai kai Malam Sunusi dole ka yi haƙuri saboda ba mu san ka ba, yanzu ka shigo harkar nan kaza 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 da sauransu. Saboda haka ba kai ne ɗan takara ba, za a ƙwace a ba wani. Sai na ce eh, na kalle su na ce to Ubangiji Allah ya sa haka ya fi alkhairi.
To.
Dalilin shine ina da muradin harkar ko shiga harkokin siyasa, to amma ba wannan abin ne ya fi ɗaɗa da ƙasa ba, saboda a wannan lokacin albashina da nake ɗauka ya fi albashin ɗan majalisar jiha. So saboda haka sai na ga menene, tunda dai dama jama'a ne suka kira ni, na zo na karɓa, kuma jama'a ne suke ce a wasu, so sai na ce to Allah sun yi alkhairi.
Eh. A eh.
So bayan na yi wannan, a daidai wannan gaba shi wanda yawa jam'iyyar PDP takarar gwamna a Kano a 2019, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana gurin da aka yi wannan taro.
Na'am.
Shi wannan kalamai da na faɗa sai ya burge shi. Bayan na tafi sai ce da Allah a nemo masa ni, yana son ya magana da ni.
Na'am.
So ya magana da wani abokina, suka abokin na ya kira ni ya ce da Allah yana son ya magana da ni da sauransu. So bayan na je muka gaisa da sauransu, ya ce da Allah yana son ya aiki da ni. Na ce to babu komai.
Na'am.
Sai in kawo masa CV ɗina, na kawo mai CV ɗina ya gani da sauransu. Bayan kwana 3 na koma sai ce ya ɗauke ni, yana son ya aiki da ni a matsayin kakakinsa ko kuma mai magana da yawunsa, wato Director Press and Public Relations. So na koma office, na je na bar aiki, na zo na karɓi wannan aiki. Muka zo aka yi zaɓe. Bayan an yi zaɓe aka tafi kotu har kusan wata 14 dai muna tare muna wannan aiki. So bayan kotun ƙarshe ta yanke hukunci cewa ba shi ba ne.
Na'am.
So muka dawo muka zo muka ƙara shirye-shirye da sauransu. So bayan kusan kamar wata ɗaya sai muka yi shawara da shi, sai na ce to ranka ya daɗe, ina son zan koma aiki tun da wannan gaba ta ƙare, sai kuma wani juyin Allah ya kai mu.
Na'am.
Ce to muka yi sallama. So kafin wannan gaɓar dama akwai gurare daban-daban, ɗaya, biyu, uku haka da suke ta nema na, suna buƙatar services ɗina.
Na'am.
To amma tun da na riga na ƙulla wancan alƙawari, babu inda zan iya tafiya in je in yi wa wani aiki. Saboda haka sai na jira sai da aka zo wannan mataki. So da aka zo wannan mataki, sai kamfanin Ɗantata Foods and Allied Product Limited dama sun kira ni, mun yi magana su, mun interview, har sun bani takardar ɗaukar aiki.
Na'am.
Sai na ce ba zan karɓi wannan takardar ɗaukar aiki ba sai na ƙarasa wani aiki Wanda duk yanda ta kaya za ku ji. So ana yin wannan hukunci shine sai na zo wannan ofis da kake gani. Sai na zo na fara aiki a matsayin general manager mai lura da harkokin sadarwa da kuma sauran ayyuka wanda suka shafi gudanar da ofis, wato general manager corporate services. Ni ke lura da harkokin sadarwa, hulɗa da jama'a, hulɗa da masu ruwa da tsaki, abin da ya shafi administration da dai sauransu. So wannan shine kaɗan daga cikin 'yan gwagwarmayoyin aiki. Bayan nan tsilla-tsilla akwai guraren da zaka ji cikin shekara kusan 14 zuwa 15 na yi ayyuka a gurare da yawa, kusan guri takwas, tara. Wasu suna mamaki me yasa daga can zuwa can, daga can zuwa can. To wani abin muradi ne irin na mutum, wani abin kuma kaddara ce. Godiyar da za mu yi wa Allah shine duk sanda muka tashi canja guri, Allah yana kawo wani dalili da za a canja gurin. Wani zubin kuma ba wai buƙata ce take tasowa ba. Kamar ni tun lokacin da na fara aiki a Freedom daga shekara ta 2004 har zuwa sanda na bari a shekara ta 2008, ban taɓa neman wani aiki ba. Na gamsu cewa aikin jarida na karanta, shi nake so in yi, shi kuma zan ci gaba da yi. To amma Allah cikin ikonsa aka biyo ni har Lagos, har makaranta, aka zo aka bani aiki wanda dole iyayen gidana ma suka ce in tafi. To tun daga wannan haka rayuwar take ta faruwa, take ta wannan da sauransu. So ba mu san me Allah zai yi da mu ba. Wannan shine dai a takaicen rayuwar aiki.
Na'am, to bari mu karɓi saƙon talla, in yaso da zarar mun dawo sai shirin ya ɗora. Masu kallon mu, shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo wanda muke tattauna da Sanusi Bature Dawakin Tofa, a ɗan gwagwarmaya. Kun dai ji gwagwarmayar da yi kuma ake kan yi a halin yanzu, musamman a wannan ɓangare na aikin jarida. Za mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To lokacin da ka fara aiki a kafar yada labarai ta Freedom Radio kenan a shekara ta 2004, kowanne ɗalibi a lokacin da ya kammala aiki akwai abin da yake so ya fi karkata a kai, kamar yadda a bayananka kana son kai gwagwarmaya da mutane. A ɓangaren aikin, me ka fi karkata a kai wajen ganin ka gudanar da shi?
To na farko dai, kamar waɗanda suka sani ko suka bibiye ni a wancan lokacin sun san na kwashe shekaru 3 na gabatar da shirin Inda Ranka. Wannan shekaru 3 da na kwashe suna daga cikin muhimman lokuta wanda na yi na shekara 4 na aikin. Inda na fi karkata, na fi ƙwarewa shine akan abin da ake cewa investigative journalism, wato harkar ɗauko rahoto na bayanai da sauransu. Wanda irin wannan rahoto ne ya bani dama na ci wannan gasa A bisa wani rahoto da na yi na ƙarƙashin ƙasa akan yadda ilimi ya taɓarɓare musamman a matakin firamare.
Na'am. Na'am.
Shine dalilin da ya bani wannan gasa har ta kai ga duk na tafi wancan wurare daban-daban na yi ayyuka.
Mm.
Na biyu kuma shine a wancan lokaci, cikin ikon Allah babu tsoro saboda ana matashi, babu iyali, ba yara, ba mata. So kuma akwai shauƙi irin na aikin tun da dama abin da mutum yake so ya yi ne tun yana yaro kuma ya zo ya samu dama ya karance shi, ya samu dama kuma yake practicing ɗinsa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
So irin wannan bincike ɗin da sauransu yana cikin guraren da na ƙware. Ɗaukar rahoto irin abin da ya shafi harkar tashin hankali, laifuffuka, manya-manyan laifuffuka da sauransu.
Na'am.
A iya tsawon da na yi na shekaru 4 nan ina aiki, 'yan sanda da DSS sun kama ni sau 10, sau 9.
Na'am.
Bayan na bar aiki kuma an kama ni sau ɗaya.
Mm.
So wannan shine total kamun da aka yi min shekara 10. So sannan kuma ga mutanen da akan abubuwa daban-daban, yawanci abubuwa ne wanda suka shafi yin wani bincike akan abin da ya shafi gwamnati ko kuma akan abin da ya shafi jami'an tsaro da sauransu.
To kamu akan me? Na'am. Mm. Mm.
Bayan nan kuma watakila masu sauraro za su iya tunawa lokacin da ba a ma san su waye 'yan Boko Haram ba, amma 'yan Boko Haram suka zo Kano har suka kashe mai girma babban malami Sheikh Ja'far Mahmud Adam a shekara ta 2007.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ni ne kusan in ce ɗan jarida na farko, watakila in ba mutum na farko ba, da ya je cikin wannan mutane a watan Afrilu na shekara ta 2007 bayan kashe Malam Ja'far, wanda suka zo suka sauka a Panshekara.
Na'am. Mm. Mm.
Na shiga wannan guri tare da wani tsohon soja da babur. Mun je mun tadda su cikin iyalansu da sauransu. Za ka ga mace da bindigar ta a rataye tana ba yaro nono tana girki.
Mm.
Can ga wani can ga ƙananan yara na 'yan shekara 9, 'yan shekara 10 duk da bindigoginsu. Na shiga cikinsu, na zanta da su, na tattauna da su da sauransu. A wannan gaba kuma sun kai harin da suka tashi police station ɗin Panshekara, suka kashe dukkanin 'yan sandan da suke cikinta a wannan lokaci, suka ƙwace bindigogin wasu da sauransu, wanda kwamishina na 'yan sanda na wannan lokacin da ni da wannan tsohon soja mun ɗauko bindigogi na wasu daga cikin 'yan sandan da aka kashe da kayayyakinsu da waye mun danƙa wa hukumar 'yan sanda ta wannan lokacin, wanda har sai da aka bani kyauta ta kuɗi bisa wannan jajircewa, saboda guri ne wanda su kansu jami'an tsaron ba su iya shiga, sojoji sun fito ba su iya ƙarasa gurin ba.
Mm. Na'am. Mm.
Har sai bayan kwana kusan 3 da 4 da muka fito daga wannan guri sojoji suka iya shiga wurin.
Mm.
So kaga duk wannan abubuwa ne wanda yake na hatsari, wanda a yanzu mutum ba zai iya wannan ɗaukar wannan hatsarin ya wannan ba da sauransu.
Eh.
Irin labaran da muka samu a farkon tashin hankalin a wannan lokacin su ne suka ba dama na kafafen yaɗa labarai na duniya irin su CNN, Al Jazeera, BBC World, duk suka zazzo su ma suna ƙoƙarin fafutukar ɗaukar rahoto.
Mm. Mm.
Kuma wannan lokacin in ban manta ba wasu daga cikinsu ma ba sa iya shiga ainihin inda muka shiga ɗin, tunda ni na shiga wurin na fito, to za ka ga wasu ni suke yi wa interviews tambayi yaya abin yake da sauransu.
Mm. Eh, da kai tun da kai ka shiga.
Yauwa, eh, so akwai irin waɗannan.
Mm.
Sannan akwai rahotanni na bincike.
Na'am.
Akwai lokutan da har ba ma wai mutane ba, mun taɓa zuwa hira da aljanu.
Na'am. Eh.
Ka gane?
Eh.
Yauwa, a cikin daji kuma mun yi hirar lafiya lau, amma kafin mu zo kuma abin da muka ɗauka duka ya goge, sai dai ka ji shu iya iska kawai.
Mm. To.
Amma dai mun yi magana da su one on one, ba mu gan su ido da ido ba, da sauransu.
Eh. Eh.
Bayan nan akwai bincike-bincike daban-daban wanda kusan za ka ga ni na tashi na samu issue wanda zan yi bincike a kansa, ina ware lokacina ne da dare da rana da waye.
Mm. Mm.
Zan iya tafiya gari na yi basaja in kwana 3, kwana 4, kwana 5, sati ɗaya. Misali akwai wani lokaci da na je garin Wudil kwana na 3 ina wani bincike wanda da na fito na saki labarin sai da Kano gaba ɗaya ta motsa a wannan lokacin.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda abu ne wanda ya haɗa da an yi wa yarinya ciki, ta haihu, aka kashe jaririn, kuma bayan an kashe jaririn aka kama kuma yayanta aka ɗaure, aka ce shi ne ya kashe jaririn. So duka wannan sai da na je garin Wudil na yi kwana 3 a garin Wudil ina bincike.
Mm.
Bayan na gama haɗa rahoton da na zo na saki rahoton nan, hukumar 'yan sanda ta jihar Kano sai da ta hargitse.
Mm.
Jihar Kano labari ya ɗau gari ya ɗau ɗumi da sauransu a wannan lokacin.
Mm.
'Yan sanda suka yi ta nema na, suka rubuto takarda cewa a kore ni daga aiki saboda na yi unprofessional aiki da sauransu. Kuma ba komai ne ya faru a wannan lokacin ba illa da ƙasar da 'yan sanda suka yi a ƙarƙashin ƙasa.
Na'am. Mm.
Wanda 'yan sanda suka ce sun kama mai laifin kuma sun kama ɗan uwan ita wadda aka kashe mata jaririn nata.
Mm.
Wanda kuma 'yan sandan wanda suka kama ainihin mai laifin da ake zargi sun kama shi amma sun sake shi.
Na'am.
Ni kuma bincike na ya nuna min cewa sun kama shi sun sake shi, kuma na bi shi har inda yake, kuma ya tabbatar min da cewa eh, an kama shi an sake shi ba tare da ya gane ni waye ba wannan lokacin. So akwai irin wannan. Akwai binciken da ya kai ni karamar hukumar Kafur ta jihar Katsina, sai da na yi sati ɗaya a garin Kafur, a garin Masari da kuma wasu ƙauyuka, wanda wani boka ya ce ya kashe wata mata kuma ranta yana hannunsa. Da ran da aka yi in ta yadda za ta aure shi zai da mata da ranta. Aka ajiye wannan gawa. Allah ya sa na samu wannan labarin, tafi sai da aka yi wajen sati na je na nemo wannan boka, aka zo gaban 'yan sanda, aka yi wai aka ce ya ga dawo mata da ranta. Boka ya kasa dawo mata da ranta. Aka zo aka kasa ba da belin sa, irin wannan. So akwai bokanyar da ita ta yi wannan, ta haɗa silar wannan rikicin, saboda da shi bokan da bokanyar, ita matar ta zo ne a matsayin ciwon hauka ya kama ta daga ƙasar Shanono ta nan Kano. So sai suka aje ta a gidansu, suka yi mata magani. Bayan ta samu sauƙi, sai ɗaya bokan ya ce yana santa, ita kuma sai ta ce ba ta son sa. To nan dalilin ya sa ya yi kirarin cewa zai kashe ta. Kawai aka waye gari ba ta da rai, ba ta numfashi. Ya ce ai bata mutu ba, ran yana hannunsa, shi ya ɗauki da haka zai dawo da shi. Ya zo ya kasa dawo da shi. So ƙarshe dai na je wannan na yi magana da ita bokanya Inna Maryama, ban sani ba ko ta rasu yanzu, da shi boka Garba, wanda bayan na yi rahoton su da ya bar gari ya gudu, ka gane, da sauransu. 'Yan sandan da suke garin har DPO sai da aka yi mai tarasu. Irin abubuwa dai barkatai irin wannan. Wasu abubuwan ma sai in ina tunanowa ne sannan hankali na yake kansu. So akwai irin wannan bincike da yawa da muka yi gaskiya. Akwai bincike-bincike wanda suka haifar mana da matsaloli, misali kamar lokacin a karo na farko, a lokacin wajen shekara ta 2006 ina jin, da wasu mata suka zo suka yi auri junansu a Kano, a garin Kano, wanda ni ne dan jarida na farko, ko in ce ni kadai ne dan jaridan da ya je ya ɗauki wannan labari, wanda shi ma ya girgiza Kano sosai iya matuƙa. Mace guda ɗaya ta auri mata, 'yan mata guda uku. Aka yi kuma biki a garin Kano. Lokacin kuma shari'a tana kan zafinta, ana maganar Hisba, ana maganar hukumar nuna sauransu. So na je na ɗauko wannan rahoto na alakanta shi da irin yadda gwamnati take yin shari'a, amma ba wai real shari'ar ake yi ba. Wannan dalili ya sa duk wasu sinimomi da suke Farm Center a Kano a wannan lokacin gwamnati ta je ta rushe su, aka yi ta kaza kaza da sauransu. 'Yan sanda masu bincike manyan laifuka, wato CID, suka bi ni, suka je suka kama ni, suka zo suka kulle ni, suka ce ai sai na faɗi source ɗina, ban faɗi source ɗina ba, kaza kaza kaza. Wannan case ɗin har bayan na ba aikin jarida da kusan shekara 5 ana yin sa, amma ana yin sa ne tsakanin hukumar tashar Freedom Radio da kuma ainihin wani bawan Allah wanda shine source ɗina, wanda shi ma daga bayan 'yan sanda sun kama shi ba tare da na san wace hanya suka bi wajen gano shi ba. Aka yi ta yin sa a High Court. Ina jin case nan bai kare ba, ina jin sai wajen 2010 ko 2011 aka yi ta, har bayan na bar aikin jarida, tunda ba da ni ake ba in person. So ban wannan ba, amma dai so irin waɗannan duk yana daga cikin labaran da za ka ɗauka ka yi. Wani dama ba wai kayi ne don ka tozarta wani ba, a'a, kayi ne domin ka binciko, ka tona asirin masu yin barna. In an tona wannan asiri nasu kuma, za su zo su daina, kuma gwamnati za ta ɗau matakin da ya kamata. Yawanci abubuwan da muka ringa yi kenan. So bayan an yi wannan abubuwa da sauransu, ga wani zubin abin yana zuwa da wasu illoli ga kai wanda kai. Domin irin kama-kaman da aka yi min haka, ko a nan dalilin wani bincike da muka yi a asibitin Murtala ya sa an kama ni. Domin akwai babban attajirin Afirka, Aliko Dangote, da yake son ya kawo wasu kayayyakin gudunmawa asibitin Murtala. Aka ce aka aje su a cikin ruwa, ruwa na dukansu da sauransu. Kayayyaki ne masu muhimmanci, masu tsada. Saboda wasu dalilai gwamnati ta ƙi kula wannan kayayyakin asibitin Murtala. Muka je muka yi bincike akan wannan kayan, muka yi rahoto. Gwamnati ta rasa ya za ta yi. Kwamishinan lafiya na wancan lokacin da shi shugaban asibitin da waye, aka yi ta rikici. Ƙarshe dai nan ma suka sa 'yan sanda su kama ni, aka kama ni, aka yi intimidating ɗina. To cikin ikon Allah shine bakina bai taɓa yin kaushi ba, bai taɓa yin laushi ba. Idan an kama ni in san ina da gaskiya ta. Kuma harkar aikin mu ta jarida ta ce kar ka bayyana source ɗinka. Saboda haka bana bayyana duk abin da za a yi min, sai dai a yi min. So cikin ikon Allah, idan suna magana da ni, sun san cewa suna magana da wanda ya san doka, wanda ya san kansa. Saboda haka 'yan sanda ba sa ƙoƙarin su ce za su doki mutum kowa, sai dai zagi ko cin mutunci ko waye irin wannan. Wanda kuma idan abin ya zaƙalƙale, mutum yana da damar da shi ma zai ɗauki matakin shari'a domin ya ga cewa ya ƙwaci kansa. Bayan nan akwai wani lokaci da na taɓa yin wani bincike akan 'yan ƙwaya a daidai wajen ruwan ƙofar Nasarawa waɗannan, abin da ya zo zuwa sabuwar ƙofa haka da sauransu. So wannan lokacin 'yan ƙwayan nan suna cikin kan ganiyarsu, jami'an tsaro ma ba kowa yake iya zuwa gurinsu ba. So na yi wata lalatacciyar shiga, Domin in samu bayanai irin na yaya suke ji, ya suke tafi da al'amura, saboda gurin ya zama kamar wani community, wata wannan ne da irin da shugabansu da waye ɗinsu, da suna da shugabanci da komai. So ina son in san ya suke yin rayuwa. Na je na shiga cikin su, ciki ikon Allah ashe akwai Joint Task Force a wannan lokacin na jami'an NDLEA da 'yan sanda da 'yan sanda da jami'an NDLEA da waye sun taho dai gaba ɗaya, suka taho da ƙarfin, suna zuwa aka zo aka raiding gurin.
Gamayyar haɗin gwiwar jami'an tsaro.
Ina cikin su aka kama haddani.
To.
So bayan an je headquarters ana sorting da sauransu, sai na ce musu ni ba dan shaye-shaye ba ne ba, ni dan jarida ne. Suka ce dan jarida ne, ina ID card ɗina? Da confidence kawai ina haka, kawai na zaro ID card ɗina. Ana duba ID card ɗin sai ga ashe lokacin da nake sauri zan bar office, saboda an ce min gashi right time ya samu, sun gama haɗuwa, lokacin da zan iya zuwa gurin su yayi. So me kwan ɗau ID card ɗina, colleague ɗina ya aje ID card ɗinsa akan teburi, sai na ɗauki ID card ɗinsa. Na ce suna na Sanusi Bature Dawakin Tofa. Ina fito da ID card sai ya ga sunan wani daban.
Tofa.
So wannan ma ya haifar min da matsala, aka ƙara canja min. Sun yadda ba lallai ba ni dan shayin ba ne, amma aka ƙara mai da ni wani cell daban, har sai da hukumar gurin aiki na suka zo suka identifying dina, sannan aka iya fitar da ni.
Amma
So akwai abubuwa da yawa gaskiya da suka faru wanda wasu lokaci ba zai ba da damar a faɗe su ba, wasu kuma ma mutum ya riga ya manta.
Ya manta saboda gwagwarmayar rayuwa.
Yauwa. Na'am.
To, yanayin tsarin aikin idan muka kalle shi a yanzu da kuma yadda aka yi shi a baya, musamman kana magana ka fara aiki 2004, kusan zuwa 2008 kana aiki a kafar yaɗa labarai ta rediyo, ka kuma irin ayyukan da ka fi karkata a kai. Ya za ka kwatanta da yanayin yadda ake gudanar da ayyukan a yanzu?
To gaskiya yanzu zan ce 'yan jarida hankalinsu ya koma akan neman kuɗi.
Mm.
Yanayin aikin, irin commitment, duk da mu ma lokacin da muka zo aikin ya fara lalacewa.
Na'am.
To amma gaskiya a shekaru 10 da suka ɗan wuce, za ka ga akwai ɗan element of irin kishi da jajircewa da sauransu.
Mm. Mm.
Misali zan baka, akwai lokacin da na yi wani high profile case na report, wanda a wannan lokacin dududu abin da yake cikin account ɗina bana jin ya bai fi 2,000 ba, abin da nake da shi ɗaka da waje a duniya.
Mm. Na'am. Mm.
Aka zo aka ce in kashe wannan rahoto za a bani 250,000. 250,000 ta wannan lokaci, ta shekara ta 2007.
Na'am.
Kana magana ne kamar yanzu ka ce 2,500,000 misali.
Mm.
Aka zo aka ce za a bani wannan kuɗi, kawai abin da ake buƙata shine wannan rahoto na ɗauko kar in yi shi. Kuma na dama da zan iya ƙin yin shi.
Mm.
To amma inda ban yi shi ba yau, da ba zan zo wannan kafar talabishin ina faɗan labarin a matsayin ɗaya daga cikin abin da nake alfahari da shi ba.
Mm. Sosai.
Saboda haka kaga na manta da wannan kuɗi, ban kalle su ba, ban ma ɗauka cewa wai kuɗi za su iya yadda in lalata wannan labari ba.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan ta sa wanda suke cikin wannan al'amarin sun samu hukunci, wanda kuma ba su suka yi laifi ba sun samu adalci, da sauransu. Amma da na yi wannan, watakila da zuriyar irin wannan mutanen da in sun ji muryata yanzu ko sun ji wannan labari ko sun gani, watakila sai dai su tsine min albarka. Amma na tabbatar yanzu in suka ji wannan labari sai dai su shi min albarka.
Mm.
So akwai irin wannan al'amarin. So babban kuma abin da yake ƙara yi mana nakasu a harkar yaɗa labarai yanzu shine an daina yin bincike, an daina yin nazari.
Na'am.
Mutum kawai zai zo ya ɗauki jarida ko ya duba intanet ya kalli labari, da ya kalli labari kawai ya ce a ai kaza kaza, kawai a fassara, fassara kawai ake yi yanzu. Ba a originating labari. Yanzu a garin Kano ɗin nan a ce ni ɗan jarida ne a yau.
Mm.
A yau ɗin nan ina da story ideas kamar guda 10 ko guda 5 wanda dukkaninsu nan da kwana ɗaya kwana biyu za su baka labarai masu kyau masu muhimmanci wanda duk wani mutum wanda yake sauraron kafar yaɗa labarai zai so ya ji su.
Mm. Mm.
To amma mutane ba sa zuwa su je su wannan binciken, ba a ɓata lokaci. Kullum tunanin mutane shine ya za a yi a yi amfani da aiki a samu kuɗi. Wannan yana matuƙar wannan. Sannan na biyu, ga 'yan jaridu masu tasowa ba sa ɓata lokaci wajen koyan ainihin ayyukan da suka shafi aikinsu da kuma yin karatu da nazari akan abin da ya shafi wannan.
Na'am. Mm.
Za a ga mutum ya zo yana karanta labarai, wani zubin wani abin kunya sai ka ji mutum ya ce wai jami'ar, sai ka ji mutum ya ce wai gwamnan jihar Maiduguri. Ka gane?
Mm.
Ba gwamnan jihar Borno. To akwai ƙananan ƙananan abubuwa wanda 'yan jarida a yanzu za ka ga kwata-kwata ba ma su san shi, ko kuma irin ana yawan yin mistakes wanda in ka ji sai ka ji kamar za ka ɗora hannu a kai kuka.
Borno. Mm.
So suna daga cikin abubuwan da suke matuƙar ɓata mara ko suke jin haushi muke wannan.
Mm.
Babbar shawara ta ga 'yan jaridu masu tasowa shine duk sanda aka zo ana maganar Aiki da sauransu.
Na'am.
Kar kai tunanin samun kuɗi da wuri, kai tunanin samun suna. Na gode wa Allah, yau rabona da ainihin cikakken irin aikin jarida. Yau ɗin nan muna magana da kai, kana maganan shekara 13 da wajen wata 4. Rabona da aikin jarida kenan. To amma alhamdulillahi, in dai ka ji cikin mutane masu hankali aka ce Sanusi Bature Dawakin Tofa, idan mutum ɗaya ko biyu ko uku ba su san sunan nan ba, zai yi wahala. Me yasa? Saboda wannan dedication ɗin da aka yi na wancan lokaci da sauransu. Duk da mun bar harka, mutane da yawa har yanzu ganin suke ni ɗan jarida ne. Ainihin kuma ba wai real aikin jaridan nake ba, sai dai kawai dai ana cikin cycle ɗin, kuma akwai abubuwan da muke yi wanda suna da alaƙa da ci gaban harkar. Misali, tunda yanzu mun kai matakin da muna iya bakin ƙoƙarin mu wajen ganin cewa an kafa sababbin kafafen yaɗa labarai. Misali kamar ni ne Salli wanda ya zo ya yi hidimar kafa tashar Nasara Rediyo da tana nan, kuma ina daga cikin mutanen da suka kafa tashar Tambari TV wadda ga tana ita ma ta fara aiki. Sannan akwai wasu kafafen yaɗa labaran wanda su ma suna nan tahowa, duka muna aikin wajen ganin cewa sun zo su ma sun kafa, domin an ba wa mutane damar samun aiki, domin a zo a ci gaba da haɓaka wannan ɓangare na harkar yaɗa labarai a Kano da Najeriya.
Na'am. To a halin yanzu, a dukkanin wanda ya yi gwagwarmaya ko kuma ya taso akan tafiyar aiki, akwai abin da yake son ya cimma. Me kake son ka cimma a wannan ɓangare na aikin jarida?
To, ba zan ce me nake so in cimma a aikin ɓangaren jarida ba, tunda yanzu ƙafata ɗaya tana ciki, ɗaya tana waje. Amma akwai abin da nake so in ga aikin jarida ya cimma.
Na'am.
Shine in ga cewa mutanenmu, 'yan uwanmu daga Kano suna ci gaba, kuma ana kafa kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu waɗanda suke iya gogayya da na kudu da kuma na ƙasashen duniya.
Na'am.
Kamar irin wannan tasha taku da aka kafa, wadda take ƙoƙarin ganin ta ɓullo da wata kafa ta yaɗa labarai cikin harshen Hausa, ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba. So irin waɗannan shine burinmu a kowane lokaci. Duk mutumin da yake da wata dama ta zai kafa wata kafar yaɗa labarai, ko da kuɗi ko ba kuɗi ko shawara ko waye da sauransu, ƙofofin mu a buɗe suke wajen ganin cewa mun ba shi shawarwari daga ɗan abin da Allah ya sanar da mu a wannan harka. Mu ba da shawarwari domin ganin cewa an kafa, domin ita kafar yaɗa labarai kamar wata makami ce ga al'umma wadda za ta taimaka musu wajen cimma burikansu, sannan kuma za ta taimaka musu wajen yin maganin waɗanda suke iya yin adawa da su.
Na'am.
Yauwa, domin ita ma makami ce wadda ana yin yaƙi da ita. Za ka iya kare kanka kuma za ka iya kare kanka daga abokin gabanka ko abokin adawarka.
Na'am. Na'am.
Wannan shine kenan. Ni a karan kaina zan iya cewa yanzu na canja layi.
Mm.
I am more of ɗan siyasa.
Mm.
Saboda haka yanzu burina bai wuce in ga na ba da gudummawa ba wajen an kafa gwamnati mai daraja, mai muhimmanci, wadda za ta tallafa wa al'umma, ta tallafa wa matasa ta kowane ɓangare.
Na'am.
Wannan shine. Sauran kuma abubuwa, wani abun ba kai kake zaɓa kanka ba, ƙaddara ce take kawo maka. So a shirye muke da mu karɓi ƙaddara mai kyau ko akasinta, dukkanin abin da Allah ya tsara mana.
Na'am. To a gaɓa ta ƙarshe, kamar yadda ka yi bayani musamman irin abubuwan da ke faruwa musamman a cikin aikin jarida a yanzu. Wace hanya kake kallo za a bi domin ganin an inganta aikin, an kuma gyara shi, an ƙara mayar da shi kan turba 100% tare da gudanar da shi yadda aka tsara shi ko kuma yadda aikin yake?
To, hanyar kusan guda ɗaya ce zuwa biyu. Na farko, a nemi ilimin abu.
Mm.
Domin duk abin da za ka yi sai kana da iliminsa.
Na'am. Mm.
Saboda haka mutanen da suke sha'awa ko kuma suke aikin jarida, lallai lallai su tabbatar da cewa sun nemi ilimin aikin jaridar nan. Idan ma mutum yana da shi, kullum ka zama cikin bincike, cikin nazari, cikin karance-karance domin ƙwaƙwalwarka ta buɗe. Shi ɗan jarida ba iya karanta aikin jarida ne kawai yake gogar da shi ba. A'a, an ce shi ɗan jarida kamar mutum ne wanda yake ya san komai na daga wani abu ko kuma ya san wani abu daga na komai. Saboda haka addini ne, siyasa ce, zamantakewa ce, ilimin kimiyya ne da sauransu. Ya zama in kana ɗan jarida, duk abin da aka kawo maka za ka iya cewa wani abu a kansa.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine bin ƙa'idojin aikin.
Mm.
Ƙa'idojin aiki da aka aje su aka lalata yadda tsarin yake da sauransu.
Mm.
Ya zama mutane sun ci gaba da bin ƙa'idojin aikin nan. Duk abin da aka ce wannan doka ce ta aikin jarida, a tsaya a bi ta kuma a yi ta yadda ya kamata. A cire son kuɗi a ajiye a gefe, a zo a yi aikin fi sabilillahi.
Mm.
Domin duk mutumin da ya tsaya ya yi aikin jarida fi sabilillahi, idan ma kuɗin kake buƙata za su biyo ka wataran. Za su biyo ka har gida.
Na'am.
Amma idan ka fara da neman kuɗin za ka iya samu, amma ba lallai kuma Ka samu abin da kake so ba. Amma idan ka nemi suna, sunanka ya kafu da darajarsa da ƙimar sunanka ta kafu, to kuɗin ma wataran za su biyo ka. Akwai iyayenmu ko kakanninmu a wannan harka, su Halilu Ahmad Gizo. Kwanaki yake ba mu labarin cewa har gida ake bin sa a bashi contract na yin program ko waye da sauransu na miliyoyin kuɗi. Ba nema yayi ba, a'a, har gida za a bi shi, har gidan gonarsa za a je a ce gashi da Allah, a lallaɓe shi a bashi kuɗin kuma ya aiki. Da bai kafa sunan ba tun a can baya, da wa zai bi shi? Wannan shine shawarata.
Na'am. To muna godiya sosai Alhaji Sanusi Bature Dawakin Tofa da wannan lokaci da aka ba mu ta hanyar wato har muka tattauna da kai a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. Ba mamaki nan gaba idan hali yayi za mu ƙara zagayowa domin wato jin shawarwari tare da kuma jin wani ɓangare daga cikin aikin. Muna godiya, sai a sallama ga masu kallon mu.
To na gode Malam Abubakar, Allah ya taimaka, Allah ya taimaki tashar Matashiya.
Amin, amin. Alhaji Sanusi Bature Dawakin Tofa kenan muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida, kamar yadda yake zuwar muku a dukkanin ranar Talata. A madadinsa da kuma waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da Amina Tahir Muhammad Riskuwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya yarda, in Allah ya kai mu. Bisalam.